Auren Al'amin Ciroma ya mutu. Kyakkyawar budurwa tana neman mijin aure za ta ba shi maƙudan kuɗi. Wata kyakkyawar budurwa dalleliya irin wadda Bahaushe ke cewa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta fito ta cire kunya ta baje hajarta inda take neman mijin aure tsakani da Allah, kuma za ta ba shi kyautar dallelen gida wanda zai zauna tare da ita a ciki da kuma maƙudan kuɗaɗe da zai ja jari har naira miliyan 50 a cewarta. Budurwar dai ta bayyana haka ne ta hannun fitaccen ɗan jarida a jihar Kano, Bashir Abdullahi Elbash, inda ya wallafa bidiyon ta akan shafinsa na Facebook na Dokin Ƙarfe TV, inda budurwar ta tabbatar da cewa har ga Allah da gaske take akan wannan magana, babu wasa ko yaudara a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jiya kin yi wani bidiyo wanda ya tayar da ƙura a kafofin sadarwa na zamani, wanda kika yi alƙawarin duk wanda ya nuna yana son ki da aure, kin masa alƙawarin za ki ba shi gida da mota da jarin miliyan 50. Menene gaskiyar wannan batu?
To, haka ne kamar dai yadda aka ji na faɗa. But yanzu ma mutane dai na nan sai turo request suke. Na karɓi request ɗin mutum kusan 200. So ana nan dai ana tantancewa. Wanda Allah ya ba sa'a zai ji kuma za a fito za a nuna duniya waye shi.
Yanzu dai wannan maganar batu ne na gaskiya ba ƙarya. Duk wanda Allah ya ba wa sa'a za ki ba shi gida da mota da jarin miliyan 200.
Ƙwarai ma kuwa.
Yanzu mutane za su iya ci gaba da shiga wannan gasa ko da za a dace kenan.
Insha Allahu, ƙofa a buɗe take kafin zuwa ɗan wani lokaci.
Zuwa gobe ko kuma jibi?
Gobe.
To yanzu dai a taƙaice dai wannan kuɗin miliyan 100, miliyan 50 da gida da mota duk wanda Allah ya ba wa sa'a za a ba shi.
Insha Allah.
To tun bayan dai da wannan budurwa ta bayyana wannan sirrin zuciya nata, ta sha zagi da zafafan martani daga gurin mutane, inda yawanci ake cewa ƙarya take yi, kawai neman mabiya take yi wato followers, shi yasa ta fito tana wannan magana. Sannan ma ina take da wannan kuɗin da har za ta ba wani kyauta? Kawai wannan labarin ƙanzon kurege ne kamar yadda wasu ke faɗa. To amma kamar yadda kuka ji daga bakin wannan budurwa, ta faɗa cewa a yanzu haka har mutane 200 sun aika mata saƙon soyayya, wato masu muradin wannan gwaggwaɓar kyauta da ta saka. Sai dai a cewarta bata gama tantance wanda za ta zaɓa ba tukunna. To a wannan zamanin da yawancin matasa musamman na Afirka suna karɓar kebur yadda ya kamata, wato suna shan talauci, abin har ma ya wuce yadda ake tunani, don haka sun kasance tamkar wanda ya faɗa ruwa kuma bai iya ruwan ba. Yana neman mafita har numfashinsa ya kusa ɗaukewa, kawai sai aka zira masa takobi gurin kaifin. A tunaninku zai riƙe wannan takobin gurin kaifin ko kuwa ba zai riƙe ba? To a baya ma dai mun sha kawo muku labarin matasan da suke neman matan aure ruwa a jallo, kuma matasan da kansu suke fitowa su bidiyo su faɗa cewa suna neman mace da za su aura, ko da tsohuwa ce ko yarinya ko bazawara wato wadda ta yi aure, matuƙar dai tana da abin hannu wato kuɗi to ba su da matsala. A halin yanzu dai ita dai wannan budurwa da muka kawo muku labarin ta yanzu, za mu yi shiru mu zira mata ido mu ga iya gudun ruwanta domin mu gani shin da gaske take wannan magana ko kuma yaudara ce da ƙarya. Tunda dai dama an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, wato duk abin da aka sa masa rana tabbas zai zo, sai dai wanda ya sa ranar ya yi ƙarya ko kuma ya saɓa alƙawari. To wannan kenan. Sai kuma labari mara daɗi da ya faru a masana'antar Kannywood na mutuwar auren jarumi Al'amin Ciroma da tsohuwar jaruma Wasila. Tsohon jarumi a masana'antar Kannywood wanda har yanzu sama-sama ana damawa da shi musamman a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, wato Al'amin Ciroma, ya saki matarsa wadda tsohuwar jaruma ce a Kannywood mai suna Wasila Ismail. Ita dai Wasila ba lallai sabbin makallata fina-finan Kannywood su santa ba, sai dai tsoffin makallata fina-finan, saboda aurenta ma da Al'amin Ciroma wanda ya mutu yanzu. An ɗaura auren ne sama da shekaru 20 da suka wuce, domin a ranar wata Alhamis 6 ga watan Oktoba na shekarar 2022 da ta gabata suka murna ta cika shekara 20 da aure. Wasila dai tun a wancan shekarun an fi saninta da wani fim ɗinta da ta fito tare da Ali Nuhu, wanda a cikin fim ɗin ake wata waƙa kamar haka. Kin ci amanata, Wasila, kin ci amanata da aure. Wannan amshin waƙar ne, sai kuma baitin waƙar wanda ake yin sa kamar haka.
Kin yo min zamba Wasila, ban yi zato ne ba Wasila. Kun ji halin mata, ‘yan uwa ku yi nazarin mata na aure. Kin ci amanata Wasila, kin ci amanata da aure. Shi dai wannan mutuwar aure na jarumi Al'amin Ciroma da Wasila ya mutu ne tun watanni 2 da suka wuce. Amma kuma abin yana nan a ɓoye sai yanzu ne ya fito fili. Kuma abin da ya sa har aka fara ganowa cewa auren nasu ya mutu shine bayan an ga Wasila ta canza sunanta na kafafen sadarwa, wanda a da sunan nata shine Mrs. Al'amin Ciroma, wato matar Al'amin Ciroma. Yanzu kuma sai aka ga ta goge wannan suna ta mayar da sunanta na asali, wato Wasila Ismail. Daga nan aka saka ayar tambaya akan auren nasu. Sannan kuma wani abu da ya ƙara sawa mutuwar auren bata fito fili ba tun da farko shine a bisa al'ada idan aka sake mace sai aga ta kwashe kayanta daga gidan mijinta ta komar da su gidan iyayenta. To ita Wasila bata kwashe kayanta ba kuma bata bar gidan mijin nata ba, tana zaune a gidan tare da 'ya'yanta. Wannan ne yasa har aka yi watanni 2 ba tare da an san cewa auren nasu ya mutu ba. Wannan kuma dama tun asali shine tsarin addinin Musulunci, wato idan miji ya saki matarsa sai ta zauna a gidansa ta yi idda. Idan ta kammala iddar tata daga nan sai ta koma gidan iyayenta ta ci gaba da rayuwa. Kuma hikimar da ta sa aka ce mace ta zauna a gidan mijinta ta yi idda ita ce, idan mijin kullum yana ganin ta tana ɗaukar wanka, tana saka kaya masu kyau, tana fesa turare, idan an yi sa'a sai ya ga tana burge shi, gashi kuma ba shi da ikon kusantar ta. To daga nan idan Allah ya sa akwai sauran zama a tsakaninsu sai a ga ya dawo da ita a matsayin matarsa. Wakilin shafin mujallar fim ya tuntuɓi Wasila da shi kanshi Al'amin Ciroman akan mutuwar auren nasu, sai dai dukkansu babu wanda ya ce komai akan batun, sun yi gum da bakinsu, wato ba su ce uffan ba, ba kuma su ce ta tafar a sauke ba. Auren Al'amin Ciroma da Wasila yana ɗaya daga cikin aurarrakin da ake yawan kafa misali da su a Kannywood waɗanda suka daɗe, aka kuma samu ƙaruwa ta 'ya'ya, domin Wasila ta haifa wa Al'amin 'ya'ya 5, maza 3 mata 2, amma ɗaya daga cikinsu ya rasu. Dama dai aurarraki guda uku ne ake kafa misali da su a Kannywood waɗanda suka yi ƙarko, kuma da mata da mijin dukkansu 'yan masana'antar ne, wato manyan aurarrakin da su ne guda uku, wato auren Sani Danja da Mansura Isa, auren Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam, sai kuma wannan auren da muke labarinsa yanzu, wato auren Al'amin Ciroma da Wasila Ismail. Dukkanin waɗannan aurarrakin da muka faɗa daga mazajen har matan 'yan Kannywood ne, kuma aurarrakin sun yi ƙarko sosai da su ma ake kafa misali idan ana magana auren da ya daɗe, sai dai amma tuni biyu daga cikinsu sun zama tarihi, wato sun mutu. Su ne auren Sani Danja da Mansura Isa da kuma wannan auren na Al'amin Ciroma da Wasila Ismail. Wato a cikin jerin su auren da yake a raye har yanzu shine auren Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam, wanda a cikin wannan satin ma suka wallafa hotunan murna na cika shekara 15 da aure. To a nan dai Hassan Giggs kai da Muhibbat Abdulsalam, tashar sabuwar mujalla da tashar mu ta Kundin Shahara su ne muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya da ƙaunar juna da kuma fahimta. Abin da ya faru da auren Sani Danja da Mansura Isa da auren Al'amin Ciroma da Wasila Ismail, Allah ya sa kar ya faru da auren ku. Su kuma da hakan ta faru da su, Allah ya sa shine mafi alkhairi a gare su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1.
A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.